عليه وسلم إذا فرغ من طعامه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. Wannan hadisi a namba ta biyu a ƙasa hashiya ya ce hadisi mai wajen isnadi bai inganta ba, amma wajen ma'ana sahihi ne. Wasu riwayoyi sun zo da suke nuna idan an ci abinci a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To amma a wannan isnadin akwai matsala, an samu wasu ruwat waɗanda ba a karɓar hadisinsu. To shi yasa malamai suka ce wani hadisin da'ifi ne wajen isnadi, amma ma'anar sahihiya ce. Kuma wasu riwayoyi sun zo irin addu'o'i da ya kamata a yi kamar yadda za mu ambata. Abu Ahmadu Zubairu sunansa Muhammad bin Abdullah. Abu Hashim ya gabata a isnadin da muka karanta a wani hadisi a karatun da ya gabata, Abu Umar Alkindi zuwa Abu Sa'id Al-Khudri, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye sunansa Abu Sa'id Al-Khudri? Sa'd ibn Malik. Ya shahara da alkunyarsa. Akwai sahabbai da suka shahara da alkunyarsu. Abu Sa'id shi ma ya shahara da alkunyarsa, sunansa Sa'd ibn Malik. Shi ma sahabi ne, babansa ma sahabi ne. Babansa Malik an kashe shi a yaƙin ranar yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu aka kashe mahaifinsa Malik. Shi kuma Abu Sa'id ya so ya halarci yaƙin Uhud, amma manzan Allah ya mai da shi ustusghira saboda shekarunsa bai kai ba. Akwai sahabban da aka mai da su matasan sahabbai ne, yara ne, za su fita yaki. Manzan Allah ya ce su shekarunsu bai kai su fita yaki ba, su balaga ba. To Abu Sa'id al-Khudri yana daga cikin su. Ya rasu bayan hijira shekara 64, sanata 64 ba'da al-hijra. Qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza faraga min ta'amihi, idan ya gama cin abinci, qala, sai ya ce: alhamdulillahi alladhi at'amana, dukan yabo ya tabbata ga Allah da ya ciyar da mu, dukan godiya ta tabbata ga Allah mahalicci wanda ya ciyar da mu. Bayan ka ci abinci ka ce bismillahi, ka fara da sunan Allah ka ci abinci, to bayan ka gama sai ku gode wa Allah, Allah da ya hore ma wannan abinci har ka ci. Domin akwai waɗanda a lokacin da ka samu ka ci abinci ka ƙoshi, akwai waɗanda suna nan suna zaune suna neman abincin, suna jin yunwa, amma ba su samu ba. To kai da Allah hore ma, Allah ya baka abin da zaka ci, to sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wa saqana, ya shayar da mu. Galibi idan an ci abinci akan sha ruwa, to sha sa manzon Allah ya ƙara da wasaqana. Waja'alana muslimina, ya kuma sanya mu muka zamanto musulmi. To a nan manzon Allah ya hada godiya iri biyu: gode wa Allah akan abinci da Allah ya bayar ya hore, da abin sha da Allah ya hore, to wannan abin duniya ne. Sannan kuma mutum ya gode wa Allah akan ni'imar lahira, shine zama musulmi. Ko ka ci abinci, ko ka ƙoshi, ko ka sha ruwa, ka ji daɗi, amma idan babu imani, kaga wannan bai da abincin da ka ci bai da amfani. Amma ka ci abinci, ka sha ruwa, ka ƙoshi, ka samu lafiya, ga kuma imani da musulunci, kasancewar kan musulmi, wannan ma bai wace daga Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Bayan ka gode wa Allah kan ni'ima ta duniya, sai ka gode wa Allah kan ni'ima ta addinin musulunci a kasancewar musulmi. Kuma idan musulunci ne ma har ka san ya kamata a gode wa Allah idan an ci abinci.
Shi wanda ke ba musulmi ba, idan ya ci abinci ya ƙoshi, zai ce alhamdulillah? Ba zai ce alhamdulillah, sai ya girgiza kai ya tashi. Amma kai musulunci ne ya karantar da kai, idan ka ci abinci ka ƙoshi ka gode wa Allah subhanahu wataala. To sai ka gode wa Allah akan ni'imar addinin musulunci da Allah ta'ala ya yi maka. Kuma kuke hadisi na gaba shi ma sai mu hada da shi, bari mai bayani. Sai hadisi na gaba, Imamu Tirmidhi yake cewa: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثنا خالد بن معدان عن أبي أمامة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفعت المائدة من بين يديه يقول: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا. Wani hadisi shi ma dai akan yi wa Allah godiya bayan an ci abinci. Wannan hadisin shi ya inganta, Imam Bukhari ma ya rawaito shi daga Abu Umamata. Shi ma sahabin manzon Allah ne, ya shahara da alkunyarsa Abu Umamata al-Bahili, ya shahara da wannan. Sunansa Sudai ibn Ajlan, Sudai ibn Ajlan, Sudai ibn Ajlan, Sudai bisad, Sudai ibn Ajlan. Ya rasu bayan hijira da shekara 86, sanata 86 ba'da al-hijra. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza rufi'atil ma'idatu, idan aka daga kabaki. Al-ma'ida shine wasu suna fasa da akoshi, wato idan aka zuba abinci a cikin kwano, abin da za a daura abinci a kansa shine al-ma'ida. Kuma ba za a kira al-ma'ida ba sai in yi zaman akwai abinci a kai. In babu abinci ana kiransa alkhiwan. Mun karanta ko a wani hadisi can baya, manzon Allah baya cin abinci akan alkhiwan. Khiwan muka ce wani abu ne kamar dan tebul haka gajere, ana daura abinci a kansa. To idan babu abinci a kansa ana kiransa alkhiwan. Idan aka daura abinci a kai mai alma'ida. To a Hausance ana cewa kabaki, domin kabaki wato abinci ne da ake shiryawa mutane da yawa, ba mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ba zai iya ci ba, mutane da yawa za su ci. Za ci an yi kaɓaki, mana an yi abincin da mutane da yawa suke ci. In aka ce akoshi ko ka ce kaɓaki. Idza rufi'at al-ma'idatu, idan aka daga, kuma akan yi itilakin al-ma'ida ana nufin mai abinci. Abin da aka ɗaura abinci a kansa ana kiransa al-ma'ida, da kuma abincin kansa. To idza rufi'at al-ma'idatu min bayni yadayhi, zai yi ka fassara ka ce idan aka daga kabaki ko akoshi ko idan aka daga abinci, duk zai yi. Min bayni yadayhi, a gabansa, ma'ana an gaba cin abinci kenan, kowa ya bari za a ɗauki kwano akoshi. To haka ya kamata kenan, idan an gama cin abinci sai a daga a ji a aje gurin da ya kamata a aje abincin, kar a bari a buɗe abincin ya lalace ko da wani abu. Idan an gama cin abinci sai a ɗauki abincin a ajiye gurin da ya kamata a ajiye. To idan an kawo abinci gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ci abinci aka gama, wato ya kulu sai ya ce: alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, hamdan kathiran, godiya mai yawa, yabo mai yawa, tayyiban, mai tsarki. Ma'ana godiya da za ka yi wa Allah akan wannan abinci da sauran ni'imomi da Allah ya maka, za ka yi godiya mai yawa. Allah ya cancanci a yi masa godiya mai yawa, Allah ya cancanci a yaba masa yabo mai yawa. Hamdan kathiran tayyiban, amma wani irin yabo?
Wace irin godiya? Tayyiban, mai tsarki, mai ikhlasi. Tsarki da ake nufi nan babu riya. Ko ka ci abinci a cikin jama'a misali, an gama cin abinci ka ce alhamdulillah hamdan kathira, ba da ikhlasi ka yi ba, baka da lada. To shine tayyiban, mai tsarki da ikhlasi, mubarakan fihi, wato mai albarka. Albarka, me ma'ana albarka? Kasratul khairi, yawan alkhairi shine albarka. Albarka da kake ji ma'ana yawan alkhairi. Allah ya sa ya zama da albarka, ma'ana Allah ya sa ya zama da alkhairi mai yawa. Mubarakan fihi, Allah ya zama da mai albarka, ma'ana wanda yake akwai alkhairi da yawa a tare da shi. Gaira muwadda'in, ba yana wato mai abin yi wa ban kwana ba. Gaira muwadda'in, wasu suka ce gaira muwaddi'in, ba ina mai yi wa godiya ban kwana ba. Gaira muwadda'in, ba godiyar tana mai abin yi wa ban kwana ba, ma'ana ban yi ban kwana da godiyar ba, zan ci gaba da godiya wa Allah. Ma'ana gaira matrukin, ita godiyar ba ta zamanto abin bari ba. Gaira muwadda'in, ba ta zamanto abin yi wa ban kwana ba, ba ta zamanto abin bari ba, ko kuma shi kansa yabon bai zamanto abin bari ba, bai zamanto abin yi wa ban kwana ba. Ma'ana za ka ci gaba da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Wala mustaghnan anhu, ba wai yana mai abin da yake ana wadatuwa daga da shi ba, ana wadatuwa daga gare shi ba. Ma'ana ina da bukatuwa zuwa ga yi wa Allah godiya. Wala mustaghnan anhu, ba yana mai abin wadatuwa daga gare shi ba. Ba za ka wadatu daga yi wa Allah godiya ba, ba za ka wadatu daga yi wa Allah yabo ba. Ma'ana kullum kana cikin buƙatar yi wa Allah godiya, kullum kana cikin buƙatar yi wa Allah yabo. Duk second kana cikin buƙatar ka gode wa Allah subhanahu wataala, domin duk second kana cikin me? Ni'imar Allah. Duk second, kowane second, ba wani second da zai zo ya wuce ka ce wai baka cikin ni'imar Allah. Ba wani second da zai zo ya wuce wani ya ce shi baya cikin ni'imar Allah. Duk halin da ka samu kanka, matakar akwai rai a jikinka, ko kana kwance a gadon asibiti ba lafiya, nan ba shi da kyar, ai da ni'imar Allah har yanzu kana cikin ni'imar Allah. Shasa idan mutum abin alheri ya same shi, abin farin ciki ya same shi, ya ce me? Alhamdulillah. Haka kawai, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma abin bakin ciki, abin damuwa ya same ka, me zaka ce? Alhamdulillah ala kulli hal, ala kulli hal. Duk inda kake kana cikin ni'imar Allah subhanahu wataala. Kar ka zamanto kamar wani mara lafiya. Karin magana na Kanuri suke ba da misali, aka yi masa magani, aka yi masa magani, aka yi masa magani, abun ya gagara, abun ya gagara, aka rasa ya za a yi. To aka ce wannan abun nashi a barwa Allah. Ya ce kada a barwa Allah, idan an barwa Allah zai kashe shi. Kada a barwa Allah, idan an barwa Allah zai kashe shi. To kaga saboda haka wannan jahilci ne, ko kuma rashin lafiya ne ya tsanani ya fita daga cikin hayyacinsa. To duk second tana cikin ni'imar Allah subhanahu wataala. To sha sa wala mustaghnan anhu, ita wannan godiyar ba a wadatuwa daga gare ta, wannan yabon ba a wadatuwa daga gare shi, kullum yana cikin buƙata. Ko kuma wala mustaghnan anhu, shi Allah ba a wadatuwa daga gare shi, wannan ma zai shiga wata wanda fassarar ma. Wala mustaghnan anhu, shi Allah ba a wadatuwa daga gare shi.
Wani mahaluki ce shi ya wadatu daga Allah, baya buƙatar wani abu na Allah, wani abu ne ba zai yiwu ba. To waye ma ya halicce ka tukunna? Waye halicce ka? To magana mutum shi ya wadatu daga Allah ba zai yiwu ba, ko in mutum ya faɗi da harshensa ko ya nuna halinsa. To duk wannan za ka yi ne akan idan ka ci abinci za ka yi wannan nan. Rabbana, ya Ubangijin, ma'ana alal madhi, malamai suka ce annasbu lil madhi, kana mai yaba wa Allah subhanahu wataala. Ya kowane riwayar, a wata riwayar rabbuna, ma'ana anta rabbuna, kai ne Ubangijinmu, anta rabbuna, kai ne Ubangijinmu. Sai yanzu rabbuna ya zama khabar na li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu anta rabbuna. In ka ce rabbana, suka ce alal madhi ko alal ikhtisas, kana mai yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sigar dai ta inganta, kuma sigogi da yawa sun zo a dangane da wato yi wa Allah godiya idan an ci abinci. Akwai sigar da ta shahara, ina ji kusan da yawa daga cikin mutane wannan sigar ita suke yi. Wace ce? Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha min ghairi hawlin minni. Ina ji kusan kowa ya haddace, mafi yawan jama'a wannan suke yi. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, dukan yabo ya tabbata ga Allah da ya ciyar da ni wannan. Shi wannan at'amana ta yi zai ƙunshi abin da ka ci da kuma wanda ka ci a baya da wanda za ka ci a nan gaba. Amma shi wannan alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, dukan yabo ya tabbata ga Allah da ya ciyar da ni wannan. Kuma abincin da ake magana na kowane irin abinci ne, ba sai abinci mai yawa ba, ba sai abinci mai daɗi ba. Ma yut'am, duk abin da zai yi ka sa baki ka ci, domin in Allah bai baka ba, ba za ka yi ci ba. At'amani hadha wa razaqanihi, kuma ya arzuta ni da shi, min ghairi haulin minni, ba dan wata dabara ta ba, wala quwwa, kuma ba dan wani ƙarfi ba. Duk ƙarfinka, duk mulkinka, duk dabaranka, in Allah ya ce wannan abincin ba za ka ci ba, ba za ka yi ba, kai sa ba. In Allah hore ma har ka ci, sai ka tabbatar da cewa wannan abin daga Allah yake, ba dan dabaranka ba, ba dan ƙarfinka ba, ba dan dukiyarka ba. A wata sigar ta Abu Dawuda, alhamdulillahi alladhi at'ama wa saqa wa sawwaghahu wa ja'ala lahu makhraja. Zaka kusan kowace siga tana ɗauke da wani ƙari da wata siga ba ta da ita. Wannan kuma akwai ƙarin alhamdulillahi alladhi at'ama, dukkan godiya ya tabbata ga Allah da ya ciyar, wa saqa, ya kuma shayar, wa sawwagahu, kuma ya mai da shi da sauƙi wajen shiga. Kashi ba tsaya wuyanka ba, kaya ba ta tsaya wuyanka ba, ka ci har ya wuce cikinka. Allah ne ya hore ma, wa sawwagahu, Allah ya hore shi, ya hore haɗe shi, ya hore shigar abincin cikin wajen ciki. Ta yi ka ɗauki loma ka sa baki, amma kuma ka amar, zai yi. Wa sawwagahu, kuma wa ja'ala lahu makhraja, kuma ya sanya masa mafita. Bayan abincin ya yi wasu kwanaki a jikinka, ko ya wuni ko ya kwana, mai amfanin ya shiga jikinka, mara amfanin kuma sai ya fita. Ta wannan wani ka sha ruwa, ka yi fitsari, ka ci abinci, ka je ka biya buƙata. Ni'ima ne daga cikin ni'imomin Allah, ko ba ka ba ne? Ba wanda zai san wannan sai mutumin da ya kamu da matsalan rashin fitan fitsari. A ce fitsarinka ka samu matsalar rashin lafiya, ba za ka iya yin fitsari ba na wuni guda ko na awa 24, ka zo ka tashi hankalin duniya. Amma haka kana ganin cewa ba matsala, ba komai.
To ban san ko gaskiya ba ne ko menene, ana tura ta WhatsApp ta hanyar social media, wani mara lafiya ya samu matsalan a fitsari ko likita ya jinya sai samu sauƙi, sai aka ba shi bil. Da ga bil din ya dan hau, sai ya kuka, ya hawaye. Sai likita tambaye shi, ya ce, kana kuka ne don ba za ka iya biya bil din ba ne? Bil din ya yi maka yawa ne? Da ya fara hawa yana kuka. Ya ce, a zan iya biya, ba da wannan nake kuka ba. Yau shekara ta wato 74 ko nawa ne? To ban biya Allah komai ba, ina biyan buƙata, amma yanzu don awa 3, 4 da wani jinyar da kai mun zan biya wannan. Na tuna da irin ni'imar da Allah ya yi min nake ciki, sai na yi hawa shasa na yi kuka. To wani abun wato ni'ima, galibi ɗan adam saboda rauninsa baya gane yana cikin ni'imar Allah sai ran da ya rasa ta. Galibin mu haka ne, ba ma gane cewa muna cikin ni'imar Allah sai ranar da muka rasa ni'imar ne muke gane cewa ashe muna cikin ni'imar Allah subhanahu wataala. Amma sanda kana cikin ni'imar Allah sai ka ji ba komai ba ne. To shine zaka gode wa Allah, waja'ala lahu makhrajan. Abinci da kacin nan Allah ya sanya masa mafita, gurin fita, ba zai zauna a cikin kai cutar da kai ba. Sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Saboda sigogi da yawa da suka zo, malamai suka ce yana da kyau mutum ya haddace duka, wata ran yayi wannan, wata ran yayi wannan, domin wannan zai taimaka maka wajen halarto ma'anar. Amma idan ka haddace siga ɗaya, ita kake kullum, sai abu ya zama jikinka, kana ma faɗa baka san ka faɗa ba. Alhamdulillahi alladhi at'amani hada wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, sai ka faɗe ta baka san ma ka faɗe ta ba. Amma in zaka faɗi wannan yau, zaka faɗi wancan gobe, kana wato cancanzawa, ta wannan wato ya fi taimakawa wajen halarto ma'anar, wajen tuno ma'anar abin da kake faɗa da bakinka. To Allah ya samu dace. Kuma malamai suka ce asalin godiya ga Allah din, in ka ce alhamdulillah ya wadatar. Ka ci abinci ka ce alhamdulillah ya yi. Anan abubuwa guda biyu ne: yi wa Allah godiyar sunna ce, sannan ka yi amfani da sigar da manzan Allah ya yi amfani da ita, ita ma sunna. Sunna biyu ka yi: ka gode wa Allah, ana son godiya a nan, ka gode wa Allah, sannan kuma ka yi amfani da sigar da manzan Allah ya yi amfani da ita, wannan ita ma sunna ce. To amma idan ka ce ko alhamdulillah ka tsaya, ya yi. Amma abin da aka so, ka yi amfani da ɗaya daga cikin sigogi waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su. To sai hadisi a na gaba, hadisin Aisha. Imamu Tirmidhi yake cewa حدثنا أبو بكر محمد بن أبان قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن بديل بن ميسرة العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن أم كلثوم عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الطعام في ستة من أصحابه، فجاء أعرابي فأكله بلقمتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو سمى لكفاكم. Wani hadisin da a jumlace, a dunkule, sahihi ne, amma wasu malamai sun yi magana kan wasu ruwa din, amma a dunkule hadisin ya inganta.
Imam Tirmidhi ya koro daga isnadin sa an zuwa na Aisha, Allah ya kara mata yadda, Ummul mu'minin, qalat, tace: kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya'kulu ta'am, yana cin abinci, fi sittatin min ashabihi, cikin mutum shida ko tare da mutum shida daga cikin abokansa. Mutum shida tare da manzan Allah su nawa kenan? Bakwai kenan ko? Faja arabi, sai wani bakauye ya zo, fa akalahu, ya ci wannan abincin, bi luqmataini, da loma guda biyu. Su bakwai suna cin da hankali, suna ci, suna ci, shi yana zuwa ya fara ci, da ya loma biyu abinci ya kare. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: law samma, inda ya ce bismillahi, inda ya ambaci sunan Allah, lakafakum, da ya ishe ku. Ya zo ne bai ambaci sunan Allah ba. Mun karanta satin da ya gabata ku, wato irin yadda shaidan ya zo ya turo da wata yarinya, manzo Allah ya riƙe hannunta. Sai ya sake turo da wani bakauye, manzo Allah ya riƙe hannunsu. Shi yana so ya halatta abincin ne, ba su ambaci sunan Allah ba, su sa hannu ya samu dama shi ma ya shiga. An fahimta? To a nan manzo Allah yake cewa inda ya ce bismillah da abincin ya ishe ku. Amma manzon Allah da sahabbai ma'ana ba su ambaci sunan Allah ba kenan? Ko su ambaci sunan Allah? Eh, su ambaci sunan Allah. To bayan sun ambaci sunan Allah ma shaidan ya samu me? Daman me? Daman shiga. To shine a nan malamai suka tattauna, idan kai kada zaka ci abinci, in ka ce bismillah, ka rufe ƙofar shaidan. In ko da yawa ne kun zo na kwano ɗaya za ku ci abinci, kun kai biyar shida, idan ɗayan ku ce bismillah ya fara cin abincin, shikenan ya wadatar, shaidan ba zai samu dama, ba zai samu hanya zuwa ga wannan abincin ba. Koko idan akwai wanda bai ambaci sunan Allah ba, ta gurinsa zai iya ya shiga ya ɗauki wannan abincin. Malamai sun tattauna, wasu suka ce inda ɗaya daga cikinsu ya ambaci sunan Allah, to shaidan ba zai iya zuwa ya taba wannan abincin ba. Sai suka wani hadisin tawili, ai bayan manzon Allah da sahabbai sun bari ne tukunna mutumin nan ba kauyen nan ya zo ya fara ci, sai shaidan ya samu dama. Amma wannan tawilin yayi? Bai yi ba. Dan manzon ake lakafakum, da ya ishe ku, suna na me kenan? Suna kan ci abincin kenan. Wannan tawilin bai yi ba. To zahiri abin za a fahimta shine idan kun kai biyu, uku, huɗu muna cin abinci, wanda ya ambaci bismillahi shikenan ya kare kansa daga shaidan. Wanda bai faɗa ba, akwai yiwuwar shaidan ta hanyar sai sa hannu cikin wani abinci. Wannan shine zahirin wannan hadisin, tunda manzon Allah da waɗannan sahabbai, zahiri manzon Allah ne ya ambaci sunan Allah. Amma duk da haka wannan ba kawai da ya zo ya zo na bai ce bismillah, shaidan sai ya bi shi ya sa hannu. An fahimta? Kuma abin da zai karfafi wannan din, hadisi na muka karanta, hadisi na farko na wannan babin, hadisi na 181, idan kun koma ku duba hadisi na 181, hadisi na farko a wannan babin, duk da cewa isnadinsa akwai magana a kai, amma shi ma wani hadisin yana karfafar ra'ayin ko maganar malaman da suka ce idan kuna da yawa, wanda ya ambaci sunan Allah ya kare kansa, wanda bai ambaci sunan Allah ba, ta hanyarsa shaidan zai iya ya isa wannan ga wannan abincin. Idan hadisin me yake? Hadisin Abu Ayyub: kunna inda Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yawman, فقرب طعاما فلم أر طعاما كان أعظم بركة منه أول ما أكلنا ولا أقل بركة في آخره. قلنا يا رسول الله كيف هذا؟ Da farko abincin yana da yawa, akwai albarka, kawai da suka zo ƙarshe abincin ya ƙare da sauri. Qala, sai manzo ce inna dhakarna ismallahi alaihi na akalna, mu ambaci sunan Allah sanda muka fara cin abincin. Thumma qa'ada, sai ya zo ya zauna tare da mu, man akala, wanda ya soma ci, walam yusammi Allah ta'ala, bai ambaci sunan Allah ba, fa akala ma'ahu shaytan, sai shaydan ya ci tare da shi. Duk da cewa isnadin sa akwai rauni, amma zai karfafi me wancan hadisi. Saboda ka malaman da suka ce in kun kai mutum uku, huɗu, biyar, wanda ya ambaci sunan Allah ya kare ɓangarensa, wanda kuma bai ambaci sunan Allah ba, shaidan zai iya me ya isa ga wannan abincin ta hanyarsa. Wannan shine abin da wani hadisin ke nunawa, law samma lakafakum. To shi yasa zaka fahimci hikimar da malamai suka ce idan an zo na cin abinci a daga murya a ce bismillah, dan tunatar da me. To kar wani yana jin yunwa yana sauri ya zo ya fara ci bai ce bismillah ba, shaidan ya samu dama, ku ci abinci ku ji kawai ba ku koshi ba. Kamar da manzon Allah ya faɗa a nan, law samma, wanda ya ce bismillah ya ambaci sunan Allah, lakafakum, da wannan ya ishe ku.
Ya nuna kenan manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya
Da?
Ya nuna kenan manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya cire hannunsa kamin wannan da ƙauyen gaba.
Eh, ta yiwu haka, ta yiwu ba haka ba.
Yace ka kafa kun.
A ta wannan ba lalle ba ne. Ta yiwu zama haka, lakafakum yana nufin dukansu. Ta yiwu haka, ta yiwu kuma ya zama ya cire hannunsa. Amma dai ko dai manzo Allah ya bari, sauran ne ba su bari ba. Kuma wasu sun faɗi bismillah, in ka samu wani wanda bai ce bismillah ba, wannan ba zai hana shi dan ya taba abincin ba. Sai hadisi na gaba, Imam Tirmidhi qala haddathana Hannad wa Mahmud ibn Ghailan qala haddathana Abu Usama an Zakariya ibn Abi Zaida an Sa'id ibn Abi Burdata an Anas ibn Malik قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة ويحمده عليها. وانا إمام مسلم يروي وانا حديث، وانا حديث أنكر بودك أنس بن مالك هادي من الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي إن الله للي الله لا يرضى عن العبد، تبس ينا يرضى دباوة، لا يرضى عن العبد، للي تبس ينا يرضى دباوة دمي أن يأكل الأكلة، يجي أبنتين لوكو guda. In kun duba a hashiya ƙasa lamba ta 5, malam ya fassara me ake nufi da al'akla, yake cewa bi fathil hamza wa hiya al-marratu al-wahida min al-akli, abinci na lokaci guda. Gaci abincin azhar kalgada'i kamar abincin rana, wal ashai abincin dare, abincin lokaci guda. Ma'ana Allah yana yarda da bawa an yi akula al-aklata, in ya ci abincin lokaci guda, abincin safe ko abincin rana ko abincin dare, fa yahmaduhu alaiha, sai ya gode wa Allah akan wannan abinci da ya ci na wannan lokaci. Shine ayi alhamdulillah alladhi at'amani hadha ni, alhamdulillah alladhi at'amani hadha, wannan na wannan lokaci, sai ya gode wa Allah. Aw yashrabu sharbata, ko ya sha abin sha na lokaci guda. Asharba wani abin sha, ruwa ko madara, duk abin da mutum zai sha na lokaci guda, fa yahmaduhu alayha, sai ya gode wa Allah kan wannan. In ji manzon Allah, Allah zai yarda da shi, Allah zai yarda da kai.
To kaga rahmar Allah tana da yawa. Rahmar Allah wasi'at kulla shay, inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah ya baka abinci, ya baka abin sha, ka gode masa, ya yadda da kai. Ya baka abinci, ya baka abin sha, ka ci ka sha, kai masa godiya, ya yadda da kai. A hadisin Tirmidhi, manzo Allah ya ce duk wanda ya ci abinci ya ce alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadisi ne sahihi. In ka ba da wannan alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, sai a gafarta ma kurakuranka. A baka abinci, a baka lafiya, Allah ya baka abinci, ya baka lafiya, dan godiya ya kankare ma zunubanka. To shi yasa wato kamar yadda wasu malamai suke cewa lalle abin mamaki mutumin da yake zunubansa za su rinjayi kyawawan ayyukansa har ya shiga wuta, kai wannan abin mamaki. Duk da irin kofofin rahama da Allah ya buɗe, in kai kaza kana lada kaza, in kai kaza kana lada kaza, in kai kaza gafarta ma zunubinka. Amma duk wannan ba su yi masa amfani ba, a sa shi wutar jahannama. In ka yi mai kyau da lada 10 za a baka, in kai mara kyau ɗaya za a rubuta ma. Kuma ladan da aka rubuta mana suna nan, in dai sanda kake yi da ikhlasi kayi an rubuta riga ya zauna, ba za a rusa ba. Sanda kake in kai da ikhlasi har ka gama ya wuce shikenan, ba za a goge ma ba. Amma zunubin da ka yi ran da ka zo ka tuba, na gyara ya Allah a gafarta mu, sai ya ce an gafarta an goge. Amma duk da haka mutum zai shiga wuta, kaga abun ya yi muni da yawa. Allah abun ya yi muni da yawa. To shine inna Allah la yarda anil abdi, Allah yana yadda da bawa an ya'kula al-aklata, ya ci abinci na lokaci guda, fa yahmaduhu alaiha, ya gode wa Allah kan wannan, aw yashrabu sharbata, aw ana litanwi'i ne ba shakki ba, ba na shakku ba, ya ci abinci na lokaci guda ko kuma dai ya sha abin sha, kowanne. Fa yahmaduhu alaiha, ya gode wa Allah kan wannan, sai Allah ta'ala ya yarda da shi. Na'am. Sai babu na gaba, babu ma ja'a fi qadahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babun da yake magana akan kwaryar manzan Allah. Alqadah shine kwarya ku, duk abin da za a zuba abin sha a ciki a sha shine qadah, ko kwarya ko kwano, duk wani ana kiransu mai qadah. Duk abin da ina'un yushrab fihi, duk kwanon da duk abin da za a zuba wani abu a sha ana kiransa qadah. قال حدثنا الحسين بن الأسود البغدادي قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا عيسى بن طهمان عن ثابت قال أخرج إلينا أنس بن مالك قدح خشب غليظا مضببا بحديد، فقال يا ثابت هذا قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan yana magana akan kwanon da manzon Allah sallama yake shan ruwa a ciki. To shine ake cewa ba wani ɗan adam da aka rawaito komai nashi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin rayuwarsa komai na rayuwarsa darasi ne, rayuwarsa komai a cikin rayuwarsa makaranta ne, abu ne mai amfani. Yana da kyau mutane su sani domin su yi koyi da shi.
To shine matansa suka rawaito. Shi yana daga cikin hikimar da ta sa manzon Allah ya auri mata da yawa, don su rawaito komai nashi. Akwai abubuwa na sirri na gida wanda ya kamata al'umma su sani, ba zai yi sahabbai su sani ba, mata suka rawaito saboda yawansu. Abin da ya kubce wannan matar, wancan ta kiyaye, domin abin da zai faru gare shi a ɗakin wannan ba shi ne abin da zai faru gare shi a ɗakin wancan ba. Amma taronsu nan suka haɗu, duk abin da ke faruwa a gidansa aka rawaito, aka yaɗawa al'umma. To komai nashi an rawaito, saboda ba wani kammalallen mahaluki irinsa wanda Allah ta'ala ya halitta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Thabit, babban almajiran Anas dan Malik, yake cewa akhraja ilaina Anas ibn Malik. Anas ya fitar mana, ma'ana ya riƙe wannan a gurinsa, athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabai sun riƙe bayan manzon Allah, suna tabarruki da shi. Wannan manzon Allah ne kadai yake da wannan dama. Qadaha khashabin, suna amfani da shi. Qadaha khashabin, kwanon itace ko kace kuriya, ghalidan, bai kai akoshi ba ai. Akoshi kamar na cin abinci ne, ko haka ba ne? Kuriya ne ƙarami wanda ake shan ruwa da Kanuri ana cewa dilam ko? To da Hausa ba wa zai fada? Eh, kogo, koko. Amma shi koko ai da na ƙasa ne ai, na yumbu, ba daga yumbu ake yi ba, na ta kawo din. To shikenan, koko ko? To shikenan, aya fasara da koko, domin ƙwarya wani sa idan ta yi zama mutum yana da girma. Yake cewa ghalidan, mai kauri, mudabbaban bi hadid, wanda an kama da ƙarfe. Babban ita ce ƙarfen da ake kama koko da shi ko kuma kwariya. Idan ya tsage ko bai tsage ba, za a sa wannan ƙarfen don kada ya tsage. To wannan kwariyar ko kokon an kama shi da wannan ƙarfen, shine mudabbaban, an kama shi bi hadidin, da ƙarfe. Wasu malamai suka ce tayo a zamanin manzan Allah ne ya tsage, manzan Allah ya sa masa wannan ƙarfen. Ta yi zamanto saboda lokaci mai tsawo da ya doka bayan manzan Allah, Anas yana amfani da shi. To shine sai ya tsage, da ya tsage kuma sai Anas ya yi masa wannan kuskure, ya masa gyara. Ta yi zamanin manzan Allah ne aka yi masa wannan, ta yi Anas ne ya masa wannan. Amma hadisin Bukhari ya nuna cewa zamanin manzan Allah ne ya tsage. In kudu hadisin lamba ta 1, hadisin lamba ta 1, qala ra'aytu qadaha annabi sallallahu alaihi wasallam inda Anas bin Malik wa kana qad insada. Okay, shi ma dai kamar Anas ne yayi. Wa kana qad insada fasalsalahu bi fiddatin. To wannan riwaya tana nuna kamar Anas shine me, shine da ya tsage, da kokon ya tsage, Anas shine ya zo ya kama shi ya sa masa wannan ƙarfin. Na'am, ya ce wa huwa qadahun jayyidun. Wannan wato harshe nake karantawa ba littafin ba, lamba ta 1, koko ne mai kyau, aridun, mai faɗi. Qala Anas laqad saqaitu rasul sallallahu fi hadha alqadah akthara min kaza wa kaza. Na shaida manzo Allah da wannan kokon adadi kaza da kaza, mai adadi mai yawa, yana ɗiban ruwa yana baiwa manzo Allah sallallahu alaihi, manzo Allah yana sha. Sai ce faqala, sai Anas ya ce ya Thabit, ya kai Thabit, hadha qadahu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da kake ganin fa koko ne na manzon Allah, koriya ne da manzon Allah yake shan ruwa a ciki, ya riƙe shi yana amfani da shi. Ma'ana manzon Allah ya amfani da Abin da mutanen zamanin su suke amfani da shi. Shi bai ce ba zai yi rayuwar da mutane suke yi ba. Abin da ya tarar da mutanen zamaninsa suke yi na rayuwa shi ke yi, wa gwargwadon yadda ya sawwaka. In ya sawwaka ya samu, ba zai ƙi ba, ya ce shi saboda gudun duniya ba zai yi ba. Kuma an babu, ba zai ƙwalla baransa sai an samu ba. An fahimta? Shi na tawassut, wato balancing irin na manzan Allah yana da wahala. To shi yasa daga baya zamanin tabi'u tabi'ina ko tabi'ai, wasu da aka samu salihai zuhad suka haramta wa kansu abubuwa da yawa, wato haɗawa tsakanin gudun duniya da kuma wato amfani da abubuwa na rayuwa ba tare da wannan ɓangaren ya rijaye wannan ɓangaren ba, yana da wahala, yana da wahala. Wa khairul hadi hadi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwan ijtihadi ne suke magabatan, amma kuma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai hadisi na gaba: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال أنبأنا حميد وثابت عن أنس قال: لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا القدح الشراب كله، الماء والنبيذ والعسل واللبن. شو حديث صحيح مسلم daga Anas din ne. Laqad yake fadawa Thabit, Humayd da Thabit suka rawaito: laqad saqaitu Rasulullahi, da haƙiƙa na shayar da manzon Allah, bi hadha alqadahi, da wannan kokon, da wannan ƙuryar, asharaba kullahu, duk wani nau'i na abin sha, asharaba abin sha, kullahu dukkaninsa, alma'a na shayar da manzon Allah ruwa da wannan kokon, wannan bida da tsimi. Tsimi shine za a zuba ruwa cikin kwano, za a jefa nabiz, mana abinda daga mambuz, ko kuma nabiz bi mana mambuz, an jefa dabino ko inabi a ciki, to zai dan zaki idan gari ya waye. Shine idan aka bari ya jima sosai ya zama to me? Giya. To amma farko farko in ya fara zaki ana iya sha, halal ne, ta yadda bai jima ta yadda zai bugar da mutum ba idan mutum ya sha. To manzo Allah aka sa masa da safe zuwa yamma ruwan ya zama da zaki sai ya sha, ko da dare a samu dabino a sa cikin ruwa, ko inabi a sa cikin ruwa, idan gare waye ya zama da zaki sai manzon Allah ya sha. To shine annabiz, ma'ana kamar yau juice kenan ko. To zamanin su ba su da abin da ke zai narkar da mai ‘ya'yan itatuwa ya zama ta juice. Amma zamanin yau Allah ya hore wannan, ku samu lemo ko ayaba a zo a narkar a markaɗa shi ya zama to mai juice sai a sha. Wal asal, da an zuba masa, ya zuba wanzan Allah zuma ya sha. Wal laban, ya zuba manzan Allah madara, nono ya sha. Duk wani asharaba kullahu, ruwa da tsimi da zuma da kuma allaban, duk dai wannan yana nuna manzan Allah ya yi rayuwar da mutanen zamanin suke ba tare da mai takallufi ba. To abin da yana da kyau, abin da Allah ya hore mana ni'ima, kai amfani da ita kuma ka gode wa Allah subhanahu wataala. Abin da kuma bai samu ba, kada ka kwallafa ranka sai kaza, kada ka kwallafa ranka a sai kaza. Lokaci ya yi ko? To mun kai kuma ƙarshen babi, za mu tsaya a nan. Idan Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga babu ma ja'a fi sifati fakihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abinda muka faɗa ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu, Allah ya ba mu ilimin amfani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wanzar mana da zama lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Akwai ƴan uwa da muke tare da su a nan, Ba su da lafiya suna roƙon addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, ya sa musu kafara. Mu kuma Allah kare mu da kariyarsa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.